أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على النبي الكريم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haɗuwa tamu, ina roƙon Allah ya sanya mata albarka. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Insha Allah yau muna darasi na 15 cikin shirinmu na Gyara Kayanka. Kai tsaye za mu shiga cikin darasin. Muna magana ne akan illolin kafofin sada zumunta na zamani da kuma dandalin yanar gizo a mahangar addinin Musulunci. Duk da yake biye da mu ya san mun ɗauko illolin guda ɗaya, biyu, uku, huɗu. To yau za mu tashi a na biyar. Kafofin sada zumunta suna ba da damar gina alaƙa da musayar bayanai tsakanin mutane cikin sauƙi. Kowa ya yarda da wannan saboda zamani. Mun ɗauko lokacin da abin yake wahala a tarihi, amma mun iso hanya ta sauƙi. To ta irin waɗannan kafofi ake saurin ƙulla dangantaka tsakanin maza da mata da hirarraki na musayar kalmomin soyayya masu motsa sha'awa. Wannan yana daga cikin illarsa da sauƙi. Yarinya ƙarama mai ƙarancin shekaru wanda take gab da wato shiga shekarun girma, sai ta zo ana mata kalmomi na soyayya wanda za su koya mata motsa sha'awa. Ko kuma mace ta aure wanda take samun daɗewa bata haɗu da mijinta ba, ko wadda a halittarta tana da ƙarfin sha'awa, ko yaro namiji ɗan bana bakwai mai ƙarfin sha'awa, ko kuma babba dattijo mai budurwar zuciya, duka waɗannan cikin sauƙi zai dinga samun maganganu masu motsa sha'awa wadda suna iya kaiwa zuwa ga badala ko saɓawa Allah. Mata ana hirarraki da su, ana aika musu saƙonnin maganganu, ana tura musu hotuna, ana tattaunawa da su kai tsaye da juna. Namiji yana ga mace tana ganinsa cikin dare, ba kowa tsakaninsu sai Allah, har sai su yi zinar baki, suna aika wa juna saƙonnin maganganun da zai kai su ga yin fasikanci su yi zina. Wani ma ya yi da mata aure, wani ya yi da wata can daban, ko wata ta yi da wata, ko wani ya yi da wani. To wannan daga cikin illoli. Wannan yasa iyaye su lura sosai, kuma hukumomi su sa ido akan duk yadda ake yada fina-finan batsa suna daƙile su, don gwamnati tana iya datsa duk abin da ya kamata ta daƙile. In aka bari wannan ya yaɗu a tsakanin al'umma, to za mu tashi daga da lalatacciyar al'umma. Kana ganin mutane fanko, mutum a cikin kamala da daraja da mutunci, alhali fanko ne. Ko kuma abin da yana da mutuncinsa da kamewarsa da addininsa, tsautsayi ya kai shi daga aika saƙonni da aika tsiraici, in an gamu kuma sai a yi zina. Allah ya sauƙaƙe, Allah ka gafarta mana, Allah maɗaukakin sarki ka sa ba za mu ji kunya a duniya da lahira ba. Lalle ne sau da yawa ana wuce gona da iri a wajen musayar munanan kalamai da kuma hotunan batsa, ko kuma bayyanar da tsiraicin juna da sunan soyayya. Wasu lokuta ma a bayyanar da abin da bai kamata ba na saɓo kai tsaye, har ma mutum ya koyi tun yana yi a ɓoye, har ya zo yana yi a bayyane, har ya koya ma wani, har ya zo yana faɗa da masu hana abin. Domin in saɓo ya kai saɓo ya shiga zuciyar ɗan adam, sai ya zo yana faɗa da masu hana shi ya wannan saɓon, alhali shi da kansa ya sani. Wani kuma zai je ya aikata, ya yi nadama, ya yi ta kuka, ya roƙi Allah gafara, ya ce ba zai ƙara ba. Hanyar irin wannan sai ka ɗan rarrage alaƙa da irin wadda wannan abin ya shiga tsakaninku, alaƙar ta zamo ta sama-sama. Wasu ma a yanke alaƙar gaba ɗaya. Duk wanda kake ga alaƙa da ita zai kai ka ga saɓo, ko aka yi rashin sa'a sheɗan ya ruɗe ka ya kai ku ga yin saɓo, to sai ku rage alaƙa tanan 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 har a daina. Menene hakan yakan kasance mu'amala tsakanin samari da 'yan mata, wadda ana samun matsaloli masu yawa, ko ai alaƙar da ba da niyyar aure ba, ko a ce za a yi abota. Ba wani abota tsakanin namiji da mace matuƙar ba aure za su yi ba. Ko mutane su yadda da wannan, ko kar su yadda da wannan, haka shari'a ta ajiye. Abokinka abokinka namiji ne, abokiyarki abokiyarki mace ne. Shi ma namijin kar ka wuce gona da iri, ke ma abokiyar macen kar ku wuce gona da iri. Duk inda ƙauna da soyayya ta ƙullu, to zama aure za a yi. In kuka jibanci juna da mummun da ƙauna mai ƙarfi tsakanin mace da mace, zai iya halakar da su. Hakan tsakanin namiji da namiji zai iya halakar. Babu zancen wani ya bi siffar wani ko surar wani ko kamannin wani, kar a kai ga haka. Wannan sai ga ma'aurata.
Kuma mutane su lura kada su jefa 'ya'yansu a cikin wato halaka, su saya musu wayoyi tun daga farkon rayuwa, daga ƙuruciyarsu har su zo. Wannan yana koyawa mutane irin waɗannan. Wannan shine gaba ta biyar. Illa na shida, kafofin sadarwa na zamani suna ɗauke lokutan mutane. Wannan kuma shine ya shafi mutane da yawa, wala har malamai, har attajirai, har sarakuna, har mutane masu manyan mukami, kai har shugabanni wanda gudanarwa na haƙƙin al'umma yake wuyansu, sai ka ga suna ɓata lokacinsu wadda za su maimakon su tsaya su hidimar al'umma, sun tsaya suna kayin wannan dandali na yanar gizo. To wannan illa tana ɗauke lokutan mutane, musamman matasa da ke sadaukar da lokacinsu masu yawa cikin dare suna hirarraki da kallace-kallacen hotuna maimakon ayyuka masu muhimmanci. Wannan ya hana mutane da yawa sallar dare. Ka tashi ka yi ƙiyamun laili ka manta, duk waya ce a hannunka har kai bacci ta faɗi. Kana farkawa waya za ka fara ɗauka kafin ma ka fara shin alwala zuwa masallaci. Da za ka yi alwala kana shirin zuwa masallaci, wani ba zai iya fita ba sai ya duba waya. Wayar ma wani ya sa ta aljihu ya je masallaci, maimakon ya askar ya ɗauka ya duba waya. Ana wa'azi a masallaci ka ɗaga ka duba waya. Ka je gurin malami kana karatu rabi da littafi a gaban ka rabi kana waya. Ka tafi aji da waya kana faɗa da malami ana daƙilewa ko ana karɓewa ko wasu abubuwa suna shiga. Duka wannan yana ɗauke mana lokaci mai amfani. Ko kuma ka ga mace tana girki, girkinta ya ƙone saboda hira da waya. Ko kuma ka ga ɗan kasuwa ya bari kasuwancinsa ya lalace ko ya yi faɗa da kastama a dalilin tsayawa yana yin waya ko yana lura da wayoyi. Domin waɗannan baƙin ɗabi'u na kafofin sada zumunta ya kawo mana ƙoƙarin mantar da mu alkerin da ke tattare da yawan amfani da lokacin dare wajen karatun littattafai masu amfani, ayyukan ibada, samun damar hutawa na ɗan adamtaka don a yi sammako wajen aiki mai amfani da safe. Amfani da kafofin sadarwa cikin dare musamman tsakanin matasanmu ya zama sabuwar annoba da take cike da illoli, illar kuma na kusa da na nesa. Na kusan yana hana su amfanin yau da gobe, na nesan yana daƙile ƙwaƙwalwarsu yadda ba za su cimma burin inda suka nufa a rayuwarsu ba. Yaro za a wanke shi a gida, a tattara mar kaya, a kai shi makaranta, wayar hanta tana shi ɗaukan karatun. Kaga duk wanda ake buƙatar ƙwarewa a wurinsu sun gagara ƙwarewa. Masu karatun lafiya ba su ƙware ba, masu karatun fasaha da kimiyya ba su ƙware ba, masu karatun ƙere-ƙere ba su ƙware ba, masu ilimi wadda za su ilmantar da waɗansu ba su ƙware ba. Duka yanar gizo ta lalata mutane. Hatta wajen satar jarrabawa za ka ga da danne-dannen waya ake nemo hanyar da za a yi satar jarrabawa, ba a je an yi karatu ba. Kaga wannan shine illa na nesa. Illa na kusa shine abin da zaka wayi gari gobe ka je ka yi. Musulmi lokaci yana da matuƙar muhimmanci a wajensa. Daga cikin waɗannan illoli kaɗan wadda zan hararo mana, na ɗaya, akwai nutsewa cikin aikata saɓo wadda ke sanya zukata su yi tsatsa, wadda yake jawo raguwar imani. Na biyu, akwai ɓata lokacin ɗan adam mai tsada wajen ayyuka marasa amfani a duniya da lahirarsa. Na uku, akwai hana mutum mai da hankali wajen muhimman al'amura da za su amfani rayuwarsa ta hanyar tsaftace zuciyarsa, gina tunaninsa, sanin ya kamata. Maimakon miƙa dukkan rayuwarka da abubuwanka masu amfani a waya, to sai kai ƙoƙari ka aika su a hanya mafi inganci. Akwai nesantar da mutum daga addini a wajen baiwa waya muhimmanci sama da kula da malamai da karatu da ilimi mai amfani. Wannan a kullum ina jan hankalinmu cewa mu canza ɗabi'a daga wannan danne-dannen waya, mu dawo muna bashi lokaci. Zan yi da safe na awa ɗaya, zan yi da rana na awa ɗaya, zan yi da daddare na awa ɗaya, shikenan sai gobe. In karatu ne, baiwar Allah ki tai karatunki, in girki ne ki girkin ki, in renon yara ne ki reno da ƴaƴanki, kula da yarki. Amma an kasa kula da yara, ba su kula ta musamman. Uwa ta tsaya ta tsaftace ɗakinta ta kasa, ta wanki ƴaƴanta ta gyara su ta kasa, ta tsaya ta dukufa ta yi wa iyayenta addu'a, ta yi wa mijinta addu'a, ta yi wa iyayenta addu'a ta kasa, ta tsaya ta yi girki ta share gida ta kasa. Baƙi za su zo a zauna a kujera guda huɗu, kowa ya sun koyar da kansa a waya. Shin ba kwa ga wannan tana mana illa cikin cikakken lokacinmu? Banda ɓata mana idanu, banda wata tawaya da take mana na zuciyarmu tana sanya mana wani abu, banda rauni da yake ja mana a kunnenmu na jiye-jiyen waya, banda wato lokaci da yake ɓata mana na gajiyar da kwakwalwarmu. To kuma gashi yanzu mun bashi cikakken lokaci har yana hana mu muhimman al'amuran amfani na yau da kullum na gida, wadda Za su yi. Babbar illar da wannan abin yake, sai ya koya maka kyale-kyale, sai ya canza maka aji. Daga matsayinka kana sakandare, sai kana mu'amalar masu digiri. Kana digiri, kana mu'amalar masu PhD. Kana da ɗan kuɗinka jari kaɗan, kana mu'amalar masu manyan kuɗi. Kana da 'yan ɗan ƙaramin ikonka na sarauta, kana mu'amalar manyan masu sarauta. Ta ina ka gani? Duk a yanar gizo ka shiga dandali ka koyo abubuwan zamani waɗanda suka zo maka sun fi ƙarfinka, amma baka gane ba. Su tamfar kawo kanka ɗora maka kaya ne, wanda wannan ba gwaninta ba ne. Sun ɗora maka kyakkyawan tunani, sun ɗora maka mummunan tunani, sun canza maka daga kyakkyawan tunaninka, sun ɗauke lokacinka mai inganci, sun koya maka abin da ba shi da inganci. Abu biyu a wannan darasin ma muka faɗa na illolin wato kafar sada zumunta. Na ɗaya shine yadda za a keɓantu a koma gefe ana aikin baɗala, ana saɓo, ana kallon abin da ba daidai ba. Wannan haramun ne a musulunci. A Alƙur'ani Allah ta'ala ya ce mana kada mu kusanci zina. Zina haramun ce, Allah ya haramta ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ta, kuma ta kasance haramun har zuwa ranar tashi alkiyama. Kar ku yi zina da idanunku cikin kallo, ko da hannayenku, ko kuma wajen jiye-jiye da kunnuwanku a dinga yin baɗala da batsa. Sannan mu kiyaye lokaci mai muhimmanci, mu kula da shi ya mana amfani a duniya, mu amfani ibada da shi don mu samu ilimi mai amfani. Abin da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi, ina roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓin harce, ina roƙon Allah ka yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.